أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Dukan godiya ta tabbata ga Allah da ya halicce mu, ya muna, ya ba mu dama muna matsayinmu na musulmi masu godiya ga Allah da annabinsa. Yau jawabin da nake da shi shine ɗan kaɗan. Allah cikin ikon shi ga watan azumi ya ma taho. Don haka muna son mu ɗauki wannan dama mu gode ma Allah, mu gode ma annabinsa, mu kuma jawo hankalin jama'anmu, mu koma ga Ubangijin da ya halicce mu, mu gode mishi ni'imar da ya muna da ni'imomi da ya muna. Watan azumi babba ne, lokaci ne da ƙara mai da hankali ga bauta ma Ubangiji da kuma godiya gare shi. Don haka muna kiran 'yan uwa musulmi, falalan nan da ni'imar nan da ke cikin watan azumi, mu rungume ta, mu yi ƙoƙari mu same ta. A zamanmu na musulmi, mu ƙara gode ma Allah, mu roƙe shi zaman lahiya da gamawa lahiya. Na son in ɗauki wannan dama in kira 'yan uwa musulmi masu sana'o'i iri-iri, shugabanni, masu biya, mu tashi tsaye, mu koma ga Ubangijin da ya halicce mu. Babban matsala shine a koma a yi tunani cikin watan nan na azumi, masu kasuwanci, masu dukiya, a koma a yi don Allah, a kuma gode mishi. Kasuwanci ɗin nan a yi don Allah, don a samu ladar da ke ciki. A rage tsada abubuwa, a ba da abubuwa don Allah. Mutane suna ji wurare da dama da lokacin azumin ya zo, sai a rage tsada abubuwa, sai a ɗora masu arziki su yi don Allah. Allah ya yi mu daban-daban, wasu suna da dukiya, wasu suna da imani, wasu suna da godiya ga Allah. To, abubuwan nan da aka saisuwa a rage tsada shi, ba don komi ba sai don Allah. Don waɗannan da suke da ɗan rauni su ma su samu abin da za su ci, abin da za su yi azumi su bauta ma Allah ciki. To, kamar yadda muka kira ga masu saye da saisuwa su rage tsada ɗin nan, haka muka kiran shugabanni, sarakuna ne, attajirai ne, 'yan siyasa ne, a tsaya a yi tunani a yi abu don Allah. In an yi don Allah sannan aka samu ladashi da amfanin shi. To wannan shine muka kira ga mutane a rungumi watan nan na azumi, a zo a yi alheri ga sauran 'yan uwa, masu shi da marasa shi, a ji tausan talakawa, a yi don Allah. Damana bana an sha kashi, ruwa sun zo da yawa, saboda nan an samu ragi da abinci da aka noma. To a koma a ɗauki wannan dama a yi noma na rani don a cika gurbin abin da Za a samu. To amma babban sharaɗin yin wannan kira, 'yan uwa, akwai rai akwai mutuwa. Mu wasu daga cikinmu shugabannin, ba abin da za mu ce sai dai mu gode ma Allah. Tahiya ta yi nisa. Mun tsaya mun duba yadda ma uwayenmu suka tahi. To mu ma muna nan muna jira. Muna son mu ɗauki wannan dama, 'yan uwa musulmi, mu roƙe ku gafara. Shugabanci nauyi gare shi. Wani lokaci ka ɓata, wani lokaci a ɓata maka. To shine nake son in ɗauki wannan dama a matsayina na sarkin Gwandu. Ina roƙon talakawanmu, masu arzikinmu, shugabanninmu, ina son in ɗauki wannan dama in roƙe su gafara. A matsayina na shugaba, dole za ka iske wani lokaci a ɓata maka rai, wani lokaci a yi maka, wani lokaci ka yi ka ɓata wasu rai, ka zalunci wasu, ka bugi wasu, ka ɗauki hasada da wasu. To shine wannan dama tahiya ta yi nisa. A hali yanzu shekara ta 83, ina fatan shiga ta huɗu. Na ga ya kamata, 'yan uwa musulmi, a matsayina na shugaba mai tsoron Allah, mai fatan rahama shi, roƙe ku gafara. In akwai kowane da muka ko ɓata mishi rai, muna roƙon ku gafara. Allah shi gafarta mana, muna roƙo ku gafarta mana. Allah ya ba mu cika da imani, ya ba mu tashi da shi. Allah shi gafarta ma uwayenmu da 'yan uwanmu da ɗiyanmu. Mu kuma Allah ya ba mu cika da imani, ya ba mu tashi da shi. Wannan shi ne babban dalilin da nake ɗan wannan jawabi don in roƙi gafara. Allah ya ba mu cikawa da imani, ya ba mu tashi da shi. Na roƙonku da babban niyya ku gafarta mana, ku yafe mana, ku roƙan muna Allah, ku roƙan ma kanku, mu koma mu yi ta bauta ma Allah har lokaci shi. Allah shi ishe mu da isasshe, ya kare mu, ya ba mu lahiya, ya ba mu cikawa da imani. Wannan shine ɗan guntun jawabi da zan yi. Ga watan azumi ya zo, mu koma ga Allah mu bauta mishi, mu kuma roƙe shi. Mu yi ƙoƙari mu zauna lahiya lau da 'ya'yanmu da iyalanmu, mu ji tausansu, su ma mu roƙan musu Allah. Allah shi ba mu zaman lahiya, ba mu gama lahiya. Daga ƙarshe muna roƙon Allah da ya yi muku albarka, ya ba mu gamawa lahiya, ya kare mu da kare shi duk 'yan uwa musulmi. Wassalamu alaikum.